Duniya ban taɓa ganin wanda ya bada kunya ba kamar wannan mutum. A yi ma kyakkyawar fata. Lokacin da kun zaɓi Goodluck, wanda zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki? Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki? Amma gaba ɗaya an kai aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi da ake cewa mai shu, ko mun yi shu ai ɓanna an riga an yi ta. Ko mun yi shu, to in Bello Yabo ya yi shu, saura fa? Ku kuna yin shu? Ha! Bello Yabo guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Ƙattan banza, hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Ƙattan banza. Ƙattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kaji zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun ƙiyan aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba. Allah ka sa kuɗin nan su zama musu bala'i. Duk inda sun haka su ajiye, Allah ga haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina, Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara, Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka sa su cikin bala'i, kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu ga karatunmu, mu ga karatu. Ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina yake?